Alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa. A dangane da al'amarin da wani ɗan jarida ma'aikacin gidan talabijin da kuma ɗan wasan Hausa ya yi, wato Aminu Sharif wanda aka fi sani da Momo, ya jawo hankalin al'umma da yawa, kowa yana ta faɗin albarkacin bakinsa. Duk da dai mafi yawanci an ga link ɗin ne wato a rubuce, ba ainihin audio ɗin ba. To kamar yadda na shaida amma wani group da muke tattaunawa cewa wakilinmu na ainihin Kano, wato Alhaji Sama'ila Mabo, wato SMB, ya zakulo mana wannan audio ɗin da ainihin shi wannan bawan Allah yake wannan bayani a lokacin da ake hira da shi a wani gidan rediyo a Kano. Ga irin bayanin da shi Aminu Sharif Momo ya yi a wancan hira da aka yi da shi.
Kai, zakka ma da ake fitarwa, ya cancanta ma a rinka fitar da kuɗaɗe daga cikin tsarin zakka waɗanda za a rinka shirya fina-finai da faɗakarwa da shirye-shirye domin jama'a su amfana.
Afakan lahu.
Sosai abin da ke Daidai ike da ka gina masallatai da islamiyu, gwara ka je ka ba da kuɗin a shirye-shirye waɗanda mutane za su ɗauki wasu darasi su amfana.
Hakan abu ne mai yiwuwa?
A yanzu a yanayin da ake ciki.
A da shi kowanne yana da muhimmanci ko?
Saboda tasirin A ina tasirin yanzu illolin da ake ganin cewar ana samarwa ta hanyar kallace-kallace, idan ka tura maƙudan kuɗaɗe ka tsaya tsayin daka aka abun nan, za ka ga cewa yanzu yanzu idan har mutum zai ɓata awanni ko iki bacci yana kallon shirye-shirye daga nan ya faɗa nan, ko daga wancan group na WhatsApp ana turawa na nan, to idan aka cika su da irin shirye-shirye waɗanda suke ko ina ana yi, babu damar da za abin nan za gani.
Dan a tsaftace su a yi waɗanda suka dace. Ya zama ko ina zai shiga wannan zai
Kuma ladan mutum sadakatin jariya ce, ko ina mutum zai tafi yana nan har ba da suwarsa, in dai za a ɗauka a kalla a gyara rayuwa a amfana a ɗauki wani darasi, mutum zai samu zai
Babu shakka mun ji bayani, kuma na ainihin tambayi shi abokin aiki namu menene ra'ayin shi, ma'ana meye take ɗin shi akan wannan bayani da shi Momo yayi, ga kuma abin da SMB yake gaya mana.
Ko shakka babu, na ji tambayar da kai, wato Malam Salisu Salinga, kuma gwargwadon fahimta, kasan masu magana suna cewa fahimta fuska. To bari mu kalli abin kallo na tsanaki da kuma yadda shi ya yi bayanin nashi na cewar ko da kuɗin zakka ne ya kamata a fitar a je a sa a harkar yin fina-finai ko abin da ya kama da haka. To ya kamata dai mu gane cewar zakka wato tana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar da muke wato koyi da su ko kuma muka ginu a kansu. Bayan shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma wato shi manzon Allah ne zuwa ga al'umma, sannan ka tsaida sallah. To zakka fa ita ce ta uku. Zakka ita ce ta uku, sai azumi, sai kuma aikin hajji ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya bawa dama. Don haka kenan kaga a kawo wancan ko a iya nan ma a wannan bayani na a sa kuɗin zakka a cikin wancan ya rushe wannan fahimtar tashi. A gwargwadon hali, babu laifi wataƙila a iya fahimta ta ni kuma, idan kana cikin irin wannan sana'a ɗin ka samu kuɗi da aka baka na zakka ka je ka sa, wannan sana'ar ka ce kai kake yi. Amma dai a kawo maganar da za ta rushe wayannan ayoyi, misali, kusan an yi maganar zakka a cikin Alƙur'ani so wajen 82. To kaga ko shakka babu ba za a iya haɗa shi da wancan tunani na shi Momo da ya yi ba. Har ma a kawo cewar da ka yi wancan al'amarin da addini ya shar'anta ma gara ka zo ka yi wannan abun da kawai iya duniyar ka zai baka, to ba na jin zai haifar mana da ɗa mai ido. Wannan shine a takaicen takaicewa bayanin da zan yi.
Kamar yadda na faɗa, watakila jan hankali yake so yi ga attajirai domin su zo su sa hannun jari domin a sauya irin abubuwan da ake gani na movies na industry ɗin, a dinga ganin al'amura na tarbiyya. To idan haka ne, bai kamata kuma ya nasabanta cewar ma da ka je ka yi abin da Allah ya shar'anta ma, gara ka zo ka yi wannan. Wannan ba na jin akwai hujja a ciki. Allahu a'lamu. Ina fatan kuma a yayin bayanai za a dinga sarrafa bayanai yadda za su yi daidai da tunanin al'umma, yadda kuma al'umma za su karɓi abin da aka kawo, domin dai a samu gyara, a samu al'umma ta gari. Kasancewar ba mu da wata al'umma da ta wuce wannan, kuma dukkan abin da ake yi ɗin nan duk wato abu ne da ake na cewar a gudu tare a tsira tare. Allahu a'lam. Wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi a SMB daga jihar Kano.
To, na tabbata al'umma yanzu dai sun ji irin bayanan da Momo ya yi. Wannan kuma ya rage ga ainihin malamai, su za su iya fashin baki, tunda ya faɗi hujjojinsu kuma ainihin dalilansa. Muna godiya ga masu kallon Salinga TV, na subscribing kuma suna sharing, suna commenting a YouTube da kuma Facebook da WhatsApp da kuma ainihin sauran social media platform. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar nake cewa a kasance tare da mu kuma a wani shirin namu na gaba. Assalamu alaikum.